Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Amincin Allah ya tabbata a gare ka mai.
Tare da ke ya uwar ‘ya'yana. Subhanallahi. Na zo na iske ki kwance, lafiya me ke faruwa?
Wallahi ban ɗan jin daɗi ne shi ya sanya.
Bismillahir. Ba ki jin daɗi, me ke sa, me yake da me?
Wallahi ina ɗan tunanin mutanen garin nan ne, irin alherin da kake yi musu, amma su ba su gani, kullum burin su ƙuntata maka su cutar da zuciyarka.
Subhanallah. Kada ki damu. Domin haƙiƙa mutanen nan ba su san ni ba ne, kuma ba su san irin alkhairin da na zo musu da shi ba. Domin da sun san irin alkhairin da na zo musu da shi, da duk haka ba za ta faru ba. Don haka abin da nake so, ki cire wannan damuwan a zuciyarki. Kada ki damu, insha Allahu za su san ko wane ne ni. Ina fatan kin ci abinci.
A'a mai gida, ban ci abinci ba. Abin nan ya tsaya min a rai, ya sanya ma ko yunwa ma ba na ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin ba mu da komai ma a gidan nan. Amma ba za a rasa yadda za a yi ba. Ina zuwa, bari mu gani.
Uwar gida, wannan fa?
Shi kaɗai ya rage mana mai gida. A je a sayar da shi, ko ma nawa ne, sai mu ci abinci.
Ubangiji Allah ya shi miki albarka. Allah ya saka miki da alkhairi.
Fi sabilillahi yanzu a ce yau yinin biki ba kowa gidan biki, aiki sai mu kaɗai.
Ni ma dai haka na gani, ni nan har na fara gajiya ma.
Amarya!
Na'am.
Wai ke dan fi sabilillahi yanzu su ƴar uwa ƙarfe nawa yanzu? Ko dai kun yi faɗa da su ba wanda ya zo wajen yinin bikin nan?
Yo, wane faɗa kuma? Wallahi ni ma abin nan ya bani mamaki. Especially Aunty Zainab. Kamata ya a ce hidiman nan zuwa za a yi ta kwana da ita za a yi komai, amma har yanzu abin sai a hankali. Mu ma ma ya hankali, ma daina zura jiki a na mutane. Allah shi kyauta.
Ke ƙawata, kin san ni? Kai, wani in gidan biki na tana ta hidin shi, ana ta hidin shi yanda yake gidan biki. In bar da mu je mu gani. Mu je mu gani me ke da makana ana ta hidin shi. Allah dai ya sa an yi abin kirki. Saboda ni dai na san imana tun da ba dai mutanen ba ma san mutane suke ba gidajen, Allah dai ya sanya sun yi abin kirki kuma a iske mutane yanda ake so. Yi mana.
Kuma kin san za mu haɗe da wannan.
Aisha.
Wallahi. La ƙawata, daga ina kuke?
Allah sarki.
Yaushe rabon da mu haɗu?
Mun daɗe.
Wallahi ya kike?
Wallahi.
Daga ina haka?
Daga gidan biki ne.
Gidan biki, mun ma ko gidan biki za mu.
Dan Allah.
Allah ka.
Wallahi bari in bi ku in koma.
Kai.
Kuma dai wannan biki sai dai kin Komawa ma zan yi gaskiya, bari in bi ku.
Ana ta hiɗe shi kenan. A gaskiya ko kace za mu koma.
A dole mu
Ya za mu tsaya sai mu haƙon uwa daka.
Kai na ɗi. Ai ni sai.
Kalle shi, ku kalle shi.
Inna lillahi. Ke
Wai mijin Hajiya na saba shi ne mijin Hajiya na saba, ku duba ku gani duk yara ne.
Ke wayyo Allah, abin tausayi yanzu ya zama abin tausayi. Yunwa. To Allah ya kyauta. Wallahi gaskiya ya zama abin tausayi.
To ni ma da shi na gani. Ni ya bi yara ne. Allah da ya kyauta.
Gaskiya ya kamata dai mu
Ya kamata mu je gidan bikin dai mu gano.
Na ga abin da dai
Dai mu ture mabuzu na ɗi gara ma dai mu je mun ji bikin ana ta ba da labarin shi, wallahi gara dai mu je.
Yanayin rayuwar nan yanayin ke tafiya ne dangane da kasuwanci, abubuwa duk sun dai sai ja baya suke yi.
Wallahi abubuwan ne ba wai ja baya ba ne, tsada ce ta yi yawa. Ta yi yawa. Amma in ka lura abin bai shafi 'yan kasuwa ba.
'Yan kasuwa kuma na ji sai kuka suke yi.
To su in suka sa kuɗin su suna dawowa.
Ya kai malam, me zahi haka zaka zo ka halban man da ƙafa ko salma ba ka shigo mutane, kai kamar irin dabba ne.
Allah baka
Ha. Sai ka shigo cikin mutane kusa ba kawai ka wani tallama
Na ce Allah baka haƙuri, ai sai ka hakura. Abin da ke damuna.
Ha. Malam, me ke damun ka, me ke faruwa ne?
Ya abin da ke damuna ya wuce abin da ya faru. Wannan mutumin, wannan hajiya sai ba wutar sa ta aura sai wannan malam Salahu.
A'a, ai laihinta ne. Ai ka ga da tana da arzikinta, da duk a yankin nan ba mai arzikin matan nan.
To ka ji ba gani fa. Ka ji ba
Kawai ta tashi ta aro wanda ta san cewa bai da ko sisi.
Alhaji Musa, Alhaji Musa, Alhaji Musa, ga har Alhaji nan gurin har shi ne ji an ce a neme ta wutar sa ta zaɓa sai Salahu.
Alhaza da yawa sun je neman aurenta ba su ba ta dama ba.
Malam Mustapha, wai magana Hajiya ne sai ba
Eh, matan ta daga cikin attajirai a wannan karni.
Kuɗin ta ta sa ta aura sai wannan
mutum. San abin da ya faru, ai ka tuno min da wani abu.
Kuma yanzu ga ta nan ba ta lahiya.
Ya haji tare muka je da shi, ni na raka shi.
Bari tuna min Bari tuna min Alhaji.
Iri ta watsa mamu ƙasa a ido.
Bari tuna min Alhaji.
Dan Allah akwai ci baya Akwai ci baya
Abin na sha mamaki. Na daɗe ina shan mamaki.
To yanzu ba ma wannan ba. Ka diba ka gani. Alhaji Musa naira yayi. Ya neme ta. Ba ma kan ma a zo ga nan gurin kai yanzu Malam Haruna ba ka neme ta ba? To ka diba gani.
Ai duk ta ma faru ta ƙare, yanzu maganar da nake ji na ji labarin kwata-kwata ba ta da lahiya, rai kwakwai mutu kwakwai.
Haba da Allah.
Sosai to da wallahi wani ke gaya min yadda ke tabbatar min da haka sun zama.
To shikenan bari ta mutu mu ga wace shi za ta aure shi. Bari ta mutu.
Ai ka san ko da asiri bai samun kamar ta.
Shikenan ya zama gauro. Ya zama gauro. Ai ko in dai haka ne sai mun tara yaran unguwa an samo ganguna an kiɗa mashi hannu sai na taka rawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa umma.
La ilaha illallah. Wa musibata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 اللهم إنها زوجتي وقرة عيني فاغفرها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
Yau kuɗa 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 kunga. Kwangila aka samu biyan mu kuma za a yi. Saboda haka in muka yi da kyau za akwai sallama mai kyau.
Insha Allah.
In ba mu yi da kyau ba ba sallama mai kyau.
Ba za a
Sannan in muka je muka fara kiɗa ko ya hito duk wa'azin da zai mu na san shi akwai wa'azi. Shi duk ba wa'azi ba ko Qur'ani zai kako sai mun buga.
Kan mu saurare Ya Sai mun buga.
Tashi gari ya waye. Tashi gari ya waye. Tashi gari ya waye. Kayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu, wannan ɗan takaitaccen shiri ne da muka shirya muku da ke nuna muku asalin inda aka samo tashi, wanda yau 'ya'yan musulmi suka waye gari suna yi duk ranar 10 ga watan Ramadan ba tare da sun sani ba. Asalin wannan tashi, Sayyida Khadija, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta farko, manya da masu faɗe a ji na wannan lokaci sun so ta da aure, yayin da ta ƙi aurensu ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta aure sa. Yayin da suka ƙullaci wannan al'amari bayan shahadarta, suka shirya kiɗa da rawa da cin mutunci da izgili wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da suke dariya kamar yadda kuka hango wannan mutane suna yi.